Faƙala Ammaru, sai Ammaru ya ce, la taqulu zalika, kada ka ce haka. Nabiyuna wa nabiyuhum wahid, annabin mu da annabin su fa ɗaya ne. Qiblatuna wa qiblatuhum wahida, alƙiblan mu da alƙiblar su ɗaya ce. Ya za ka kira su da sunan kafirai? Musulmi ne. Walakin nahum qaumun maftununa, sai dai su mutane ne waɗanda an fitine su da tawaye, jaru anil haqqi, waɗanda sun kauce ma gaskiya. Fa haqqa alaina an nuqatilahum, don haka ya cancanci gare mu mu yaƙe su hatta yarji'u ilaihi, har sai sun dawo ma gaskiyar. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da wannan a littafin shi na Al-Musannaf, juz'i na 8, shafi na 722. Haka ma Ibn Asakir ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na farko, shafi na 348. Don haka ma Imamun Nawawi yake cewa lokacin da aka jera sahun yaƙi za a fara yaƙin, akwai sahabbai gefen Mu'awiya waɗanda suna ɗan kokonto kada su shiga yaƙin. In sun tuna da jinin Usmanu sai su gaba abin da ke hana musu yaƙi. In sun ga kuma Ammar gefen Ali sai su ce kada fa a kashe Ammar ya zan mu ne fi'atul bagiya kenan. Yace wa kana sahaba yawma Siffin, sahabbai sun kasance a ranar Siffin, yattabi'unahu, suna biyar Ammar bin Yasir. Ga kada takobi amma baka sara mai, don da ka sare shi ya mutu kenan ku ne fi'atul bagiya. Don haka suna biyar Ammar haisu tawajjaha, duk inda ya fuskanta, li'ilmihim bi annahu ma'al fi'atil adila, saboda kasancewa sun san da an kashe shi sun sai na tare da fi'atul adila ko. Wannan Imamun Nawawi ya ambace shi a littafin shi na Tahzibul Asma'i war Rijal, juz'i na 2, shafi na 38. To sai gashi an kashe Ammaru cikin wannan yaƙin. Don haka kowa ya sai ina gaskiya take kenan. Alhaqqu ma'a Ali ko? Kenan rundunar Ali su ne suke kan gaskiya, rundunar Muawiya suna matsayin rundunar 'yan tawaye. Sai dai 'yan tawaye ne akan mi? Akan tawili. Suna da tasu hujja, sai dai hujjar Ali ta fi tasu ƙarfi. Wanda kuma yake da hujja ta yin abu ba a ce mishi kafiri ko? Mujtahidi ne yayi kuskure cikin ijtihadi, manzo Allah ya ce na da lada ɗaya. Ibn Kasir a Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 220, ya ce kana Aliyun wa ashabuhu adna ta'ifatayn ila al-haqqi. Ali da sahabban shi sun fi kusa ga gaskiya min ashabi Muawiya, ta bisa ga sahabban Muawiya. Wa ashabu Muawiya kanu bagina alaihim. Maganar gaskiya, jama'ar Muawiya sun kasance masu tawaye ga Ali da kuma jama'ar Ali. An gane? To irin wannan tarihin ma malamai ba su ko cika so ana ambaton shi ba, shi yasa aka ce wal kafu amma shajara bainahum ko? To amma akwai lokacin da fitintinu za su zo dole a ambata. Shi yasa malaman suka rubuce abin ai. Da sun san babu ranar buƙatar faɗin sai su ƙi rubucewa, da labarin bai ko iso gare mu ba. Amma sai suka aji domin za a samu ɓatacci waɗanda za su zo suna da'awa da wannan, suna ƙoƙarin kafurta wasu sahabbai, suna ƙoƙarin cin mutuncin wasu sahabbai. Wanda malaman musulunci sun ga duk wannan yaƙin da ya faru. Tare da haka, Malam Abdullahi bin Fodio, kowa ya san malami ne, ya ce wahum tibaqun kulluhum udulun, ya ce sahabban annabi mataki-mataki ne, daraja-daraja ne, ɗabaƙa-ɗabaƙa ne, matakinsu ba daidai yake ba. Baka cewa Abubakar daidai yake da Abdullahi ɗan Umar, baka cewa Abdullahi ɗan Umar daidai yake da Abdurrahman ɗan Abubakar. An gane? Mataki-mataki ne. Ya ce amma kulluhum udulun, dukkaninsu adilai ne. Wannan maganar Imamu Suyuti ya faɗi ta, Imamu Nawawi ya faɗi ta, Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi ta, Ibn al-Asir ya faɗe ta. Malaman musulunci waɗanda suka faɗe ta sun fi mutanen da ke cikin masallacin nan yawa.